Akwai irinsu kashi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin akwai irinsu, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda sun koyar da kanta ta yi tana kai hannuwa za ta ɗauki zobenta, ya riga ta ɗauka ya damƙe a hannuwansa, annurin fuskarsa gaba ɗaya ɗauke, ya ja iska ya kai ciki. Ya furzar ya miƙe ya nufi bathroom, duk sai da ta ji zuciyarta mata ƙuntata, amma ya za ta yi ne ita? A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A baya tana jin kamar ta cire shi a rayuwarta, kamar ta cire shi a rayuwarta, sai dai daga jiya zuwa yau ji ta yi kamar shi ne rayuwar tata. Ina za ta fara ne? Din mijinta, zaɓin Ubangiji kuma zaɓin mahaifinta. Haɗa kanta ta yi da gwiwarta tana kukan da ta kasa sarrafa zuciyarta. Fitowa ya ɗaure da tawul yana tsane jikinsa. Ganin yadda ta kudundune a cikin hijabi tana jan zuciya ya sa shi duk ya ji ya muzanta. Boxers ɗinsa ya sanya kawai, ya sanya wata riga buɗaɗɗiya don ta tsane masa ruwan da ke cikin gashin jikinsa. Ya haura gado ya sanya hannuwa ya ɗago fuskar ta ya fara share mata hawaye. Sun jima a haka kafin nan ya buɗe bakinsa ya ce, "Ki yi haƙuri Kurra. Ubangijin da ya raba ki da mijinki ya fi kowa sanin dalilin da ya sa ya aikata hakan. Na san kina son mijinki ko da baki haka ba, kuma da sanin hakan na ji ni ma ina son ki Rafi'a. Da gaske ni shaida ne, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Air Marshal Abdulkarim Ibrahim Barza yana son ki so mai tsanani. Sai dai a cikin hakan ba zai hana Allah ya ƙwace ki daga gare shi ya ba waninsa ba." Iska ya shaƙa kana ya ci gaba da cewa, "Ki daina raba ɗaya biyu, ki gode wa Allah da uban 'ya'yanki ba mutuwa yayi ba." Da sauri ta ɗago ta ce, "Mutuwa dini, me zai kashe shi?" Murmushi yayi ya ce, "Rabo Kurra. Ya kike tsammani a ce bai sakar min ke ba? Ni fa ban ji haushinsa ba, duk da cewa a farko na yi baƙin ciki da na ji labarin irin sadaukarwa da kika yi masa ya butulce miki. Rafi'a, na samu labarin komai na rayuwar aurenku kamar ina gurin bakin babban aminin Abdulkadir wato Abdallah. Bai ɓoye min komai ba, har ya ƙara min da in dai mace nake so to ta kirki mai sadaukar da duk wani farin ciki don mijinta to kar na barke. Har ya ƙara min da shi kanshi ba don tsoron tashin hankali ba da za su fuskanta da shi da aminin nashi ba, da tsab zai nemi aurenki. Kuma da ƙarfafa gwiwarsa da kuma taimakonsa na samu ganin Dadi, da kuma farko Dadi bai amince min ba don ya ji na ce masa na san Abdulkadir Sani na sosai. Har sai da ma Abdallah ya shigo maganar sannan Daɗin ya ɗan nuna min na je na yi addu'a, insha Allah idan ina da rabo zan dace. Na sha wahala, daga ƙarshe shi ne ma na samu mai martaba mahaifina na sanar da shi abin da ke faruwa. Rafiya, ina da magana amma ina da zurfin ciki, mai martaba ne ya fahimci bana da walwala shine ya fara tuntuɓa ta. Daga ƙarshe na labarta masa komai. Wallahi ƙarya ba ta cikin tsari na, amma ban faɗa wa mai martaba rayuwar da kika yi a baya ba. A bincikensa ne kawai ya gano hakan, kuma bai dakatar da ni ba, ya ma ƙarfafa gwiwa tare da sanar da ni Alhaji Abdulkarim Jamal Shuwa mutuminsa ne sosai, zai yi masa magana. Daga shigowarsa maganar gashi har an yi an gama, to ya zan yi ne Kurra? Ina son kike kuma kina son wani na, haka za mu yi rayuwa kenan? Miƙewa yana gyara musu kwanciya ya kama ta, ta miƙe suka shiga bathroom. Kallonsa ta yi ta ce, "Ni fita zan yi ka fita zan yi wanka na ne ɗaya." Bai ja mata ba don ya lura itan hukuma ce sai da rarrashi. Hakan ya ba shi damar ƙarasa gyara gadon, ya feshe ɗakin da turare, ya feshe ɗakin da room freshener, ya kunna room heater, wajen ya ɗauki wani kalan yanayi mai daɗi. Tana fitowa ta ji yanayin ya burge ta, yadda ta gan shi ya yi jujiga wujiga da shi, sai ta ji ma ya bala'in ba ta sha'awa. Ta duba agogo, 2:30 na dare. Riga ta sanya daidai lokacin da ya sallama ya taso yana kashe musu haske. Ya ja ta suka kwanta yana shafa sumarta zuwa bayanta yana hura mata iska a kunnenta. Da haka bacci ya ɗauke ta, yana jin numfashinta ya sauya ya zare jikinsa a nata. Hankalin shi ba a hankali, shi ba ma abocin shagala da bacci ba ne da daddare. Haka ya ci gaba da ibadarsa har aka fara kiraye-kirayen asuba. Ta tashi ta gan shi zaune da Alkur'ani mai tsarki a hannunsa. Ta shiga bathroom ta yo alwala, ta yo raka'atainil fajr, ta zauna.
Tana ta zikirorinta har lokacin sallah ya ida, ya ja su sallah suka yi. Ba ta yi zaman askar ba, a gurguje dai ta yi addu'o'in da ya kamata ta yi ta kwanta, saboda wani irin bacci ne mai nauyi da ta ji tana ji a ƙasanta. Ta zama ta kwanta, ya gyara mata kwanciya a jikinsa lokacin da ta kwanta kusa da shi. Ya ci gaba da askar ɗinsa shegan. Lokacin da ya kammala baccinta kuma ya yi nisa, ɗaga ta ya aza ta a bisa gado ya gyara mata kwanciya, shi ma ya hau ya kwanta. Bacci ne mai daɗin gaske ya yi tafiyar ruwa da su gabaki ɗaya. Kiran wayarsa ne ya farkar da shi, ya mika hannu ya ɗauki wayar, numban amininsa ko in ce amminsa ya gani, ya ji kamar ƙarya, kamar kar ya ɗaga wayar. Sai dai kan ba shi da wani ƙwarin gwiwar aikata hakan, shine kawai dai dalilin da yasa ya danna accept ya ce, "Assalamu alaikum ammi, kin tashi lafiya?" Katse shi ta da cewa, "Aure kai Dini, sai dai ni ban da isar da zaka sanar da ni wa zaka aura, sai dai na ji a media. Yanzu Dini, dan Allah kana ganin kayi wa kanka zaɓi na ƙwarai kenan, ka zaɓa wa 'ya'yanka international karuwa matsayin uwa? Ami please, falyaqul khairan aw liyasmut. Don Allah kar ki aibata min mata, ina son ki, ke ma ki so ta. Ina son ta, ke ma don Allah ki so ta. Matata tana da nagarta da yawancin mata ma suka rasa." Dakata, dakata sallamamme, dakata rashin mafaɗi, dakata wanda bai san abin da yake ba, dakata. Bana son na ji ka ce komai, bana so, bana buƙatar ji. Sauna kawai, tunda dai ranka yana so, ai dama ba za ka taɓa gano aibun hakan ba. Yanzu dai yaushe za ka dawo? Sati 3 ya rage na gama abin da na zo yi, amma yanzu ba zan dawo ba sai nan da 2 months, saboda Kura tana shan magani. Maganin me? Ta faɗa da sauri. Sai yanzu ya fahimci katoɓarar da ya yi, ya yi saurin gyarawa da cewa, "Sorry Ammi, tana da matsalar ciwon ciki ne, so amma an ɗora ta akan magani." Murmushi ta yi ba don ta yadda ba, sai don ma ba ta cika son yawan jan magana da shi ba, kasancewar shi ɗan nata mafi soyuwa a gare ta. Shafa bayan ta ya ci gaba da yi yana hura mata iska a saman kanta. Ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Me yasa ma baka sanarwa Ammi auren mu ba?" Gyara musu kwanciya ya yi, sandar girmansa tana miƙa. Ya sake matse ta sosai ya ce, "Rigimar Ammi ce kawai, ni ma sai bayan an ɗaura auren na samu labari." Yana maganar yana kama kunnen ta yana lasa. Ta saki ajiyan zuciya tare da miƙewa, ya kamo ta suka kalli juna, ya kashe mata ido ya ce, "Please Kurra, yanayin buƙatar faya." Lumshe idanuwa ta tana watsa gashin kanta baya, ya cafko ta cak ya ja musu bargo suka wuce can ciki. Ta ƙanƙame jikinta, ita kam asalin gajiyar ce take damunta, shi kuma ma ta fahimci so yake ya fitintine ta. Shi ne ma kawai da ya sa ta ba shi haɗin kai kawai. Natsuwa sosai ya sama musu, tare suka yi wanka, ya fito ya haɗa musu take away suka yi breakfast. Suna tsaka da break ɗin ne wayarta ta fara ringing, suka ɗaga kai a tare. Air Marshal abun da ta gani kenan, ta kai dubanta ga Dini, shi ma ita yake kallo. Ya ɗauki wayar ya kara mata a kunninta, ta ƙi magana, ya kara nasa ya sallama. Shiru ce ta ratsa na tsawon lokaci, can ya ji an sauke ajiyar zuciya an kashe wayar. Ya kalle ta yana miƙewa ya ce, "Idan ya kira ki ki ɗaga ku gaisa, kun riga da kun haɗu, ba zan hana ki waya da uban 'ya'yanki ba, sai dai ki kula da haƙƙin aure Kurra." Binsa ta yi da kallo, zuciyarta cike da tunanin shin wani irin mutum ne shi. Kiran da ya ƙara shigowa ta ɗauka, jikinta ya mutu murus, karawa ta yi a kunninta tare da yin sallama. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Happy marriage life Rafiya, ina taya ki murnar samun miji kamar Dini, tabbas shi ɗin ba daban yake, kin tsinci dami a kala, zaki ji daɗin rayuwa da shi, ba shi da damuwa, don Allah ki kula da shi ta yanda ko rabuwa kuka yi Allah ba zai jarabce ki dalilin cutar da shi da kika yi ba. Amnur, ina Hisham da Abla?" Abun da ta tambaya kenan. Ya ja numfashi ce, "Hisham yana America, Abla kuma tana gidan Salma." "Gidan Salma kuma Abdulkadir? Amma me ma zai hana ka bani su?" Murmushi ya ce, "A'a, ba zan iya ba, duk da na san za su samu duk abin da zan ba su Nur, kamar ni ina raye zai zama abin kunya ‘ya'yana su yi agolanci, amma alfarma ɗaya rak." Kallon Dini ta yi da yake shigowa, ya miƙa mata hannuwa suka miƙe, ta matsa jikinsa ya rungumo ta daidai lokacin da Abdu ya ce, "Komai daɗewa ina ji a jikina za ki dawo gare ni Rafi'a, da wani kika aura ba Dini ba, to ki tabbata ba zan ƙi mazan ki za su zama biyu."
Da a ce ba Dini kika aura ba. Sai dai ba zan iya wasa a wannan gonar ba. Na haƙura, na sallama, ba don na cire rai ba, sai don rungumar zanen ƙaddarata. Don Allah ki hana kanki haihuwa, ba na son mu cuɗanya yaranmu da wasu. Ƙit! Dini ya kashe wayar, ya ɗago fuskar ta, ta yi saurin rufe idanuwa, ya ɗora lips ɗinsa a goshinta ya peck nata. Yana sauƙi ajiyan zuciya ya ce, "Ki ban aron yininki masoyiyata, ni ko na baki kwana. Ba don ganin ido ba habibiyata, da kin gani tun da rana." Dariya ce ta buɗe idanuwanta tana lakace masa dogon hancinsa ta ce, "Wai kai baka fushi ne?" Murmushi ya ɗago ta ya ce, "Ina yi mana, bari ki ga kalar nawa fushin." Sauke ta yi a saman gado, ya bi ta ya turmushe, suka kama kokowa da ƙyar dai tana zillewa tana yi masa magiya ta samu ya sarara. Ya saurara mata yana mayar da numfashi, ya yi ƙasa da muryarsa daidai kunnenta ya ce, "Daɗina da ke Kurra." Ture shi ta yi tana yi mita tana bubbuga ƙafa, ta shiga bathroom ta gyara jikinta ta fito ta ishe shi. Ta ishe shi ma ya yi bacci. Ta tashe shi, shi ma ya wanka, suka koma bacci a tare. Wata ni'imatacciyar rayuwa suka fara shimfiɗawa mai ban sha'awa da burge kowa. Sun kwashe wata 2 da sati 2 a California. Sannan jirgin su ya ɗaga daga California zuwa Najeriya. Sun yi kwanaki 5 a Najeriya, ana jibi za su tafi Nijar ne. Ya ce ta shirya su je su gaisar da Momi. Mamaki ya cika ta da tunanin hali irin na Dini. Iyakar rayuwarta da Abdulkadir bai taɓa bata damar zuwa ta gaisar da mahaifiyarta ba. Hasali ma idan ta nuna masa sha'awarta da hakan ransa ɓaci yake, har ma ya faɗa mata maganar da za ta sosa zuciyarta. Amma shi Dini gashi shine yake bata umarni ta shirya su je su gaishe da Momi. Lallai ta yarda maza iri-iri ne, kowane ɗa namiji da irin halinsa da kuma irin ɗabi'arsa. Wannan ya ƙara wa Dini martaba a gurinta. Ta shirya suka je suka gaisa da Momi. Momi ta natsu sosai, ta tarbe su tare da sanya wa auren su albarka, tana cewa yanzu ne ‘yarta ta samu irin mijin da take yi mata fatan samu. Ita dai kallonsa kawai take yi da suka tashi tafiya. Ya yi wa Momi kyauta ta girma da daraja, amma fir Momi ta ƙi karɓa. Abin da take faɗa masa, ita dai burinta kawai a zauna lafiya, a riƙe amanar juna. Sai ajiye waye suka tafi. A hanya yake cewa da ita akwai Gimbiya Zabba, ƙanwar mai martaba ce, tana auren ɗan sarkin Bauchi, kuma a nan ‘'Yan Kaba gidansu yake da zama. Ko mu je mu gaisa ne Kurra? Murmushi ta ce, "Yanda ka ce mana haka za a yi, Allah ya taimake ka." Kalmar ta yi masa daɗi ya ce, "Shikenan, bari mu ƙara samu gaisa, tana da kirki sosai, halinta halin mai martaba, suna da kara da girmama ɗan adam. Da a ce mai martaba ne kilishi wato Ammi, da kin ji daɗi kuma kin shaida kin mori suruka, amma yanzu sai dai ko ki haƙuri Kurra, mu ma da ta haife mu haƙuri muke da ita, musamman ni sauƙinta ma ba a gari ɗaya muke tare da ita ba." Honi ya yi jikin wani ƙatoton gida zubin na masarauta aka leƙo tare da wangame masa giri, ya sunna hancin motar sai fakin. Masu hidimar gidan ne suna ta gaishe shi, yana ɗaga musu hannuwa tare da yi musu alkhairi mai gwaɓi har suka shiga cikin ɓangaren Gimbiya Zabba. Ya kira ta ya sanar da ita zuwansu. Ta fito tana ta dariya tana cewa, "Ni babu ruwana da kai Dini, shine ma zan samu ƙarin ɗiya ko ka sanar da ni, sai dai kan naji a Niyami. Lokacin da na je Niyami nake jin ashe ma ka ɗaura aure." Shafa sumarsa ya ce, "Afuwan uwata, maganin kuka na, ku daina zargi na, auren nan ya zo a haka, daga ni har Kurra babu wanda ya shirya, kawai dai labarin ɗaura auren muka ji. Mu ma karan kanmu da aka ɗaura mana auren ba mu san cewar a ranan ko a lokacin za a ɗaura mana auren ba." Kamo Rafi'a ta yi ta zaunar da ita ta ce, "Ai na je Niyami, kilishi tana nan ta haɗiya tana jiranka." Murmushi ya yi ya zauna yana cewa, "To wai ita me take buƙata ne? Duk abin da Allah ya shirya shine zai faru, burinta ne aure kuma na yi. Gimbiya, yaushe ne kilishi za ta daina yi min kallon yaro ne wai?" Murmushi ta ce, "Sai ranar da ta ga ka cika gida da yara dagwai-dagwai, tana shigowa suna harhaɗe ta." Idanuwan sai sauƙi akan Rafi'a. Tun ranar da suka yi waya da Abdulkadir ya je yana roƙon ta kar ta bari ta haihu, ya ɗora ayar tambaya a kanta. Bai yi mata magana ba ne, yana jiran ya ga abin da lokaci zai nuna, amma da gaske yake buƙatar shi ma ganin bebinsa, shi ma 'yan ɗagwai-ɗagwai a gabansa, baya buƙatar wai ya zauna yana rayuwar aure da mace ba tare da ya haihu da ita ba. Yana jin su suna gaisawa, Gimbiya Zabba na jan Rafi'a da hira, shi kam wani sabon shauƙi ne ya ɗarsu a zuciyarsa da ya fara tunanin faruwarsa.
Kowane lokaci. Miƙewa yana cewa da Rafi'a, "Zan je na dawo, ku gama gaisawa." Da fatan alheri ta yi masa ya fice, suka ci gaba da hirarsu. Gimbiya Zabba na ta bata labarin yadda take jin Dini a ranta, har tana sanar da ita ashe ma kusan a wajenta ya girma. Ba ta yi mamaki ba, domin yanayin kararsu da mutuntakarsu ya yi kamanceceniya. Dama a nan ta yini bai shigo gidan ba sai yamma likis. Yana zuwa ya ce ta tashi su tafi. Gimbiya Zabba na ce masa ya tsaya ya ci abinci, amma ta lura hankalinsa ya yi gaba. Haka ya ɗauke ta, ya ɗauki matarsa suka tafi. Kai tsaye ba gida suka yi ba, ganin inda ya kawo su ne ya sa ta kallonsa da sauri, shi kuma kallon ta ya yi. Ya ce, "Ina son baby Kurra, kawai dai na ji zuciyata bata aminta da zaman mu haka ba. Yana da kyau a bincika lafiyar mu ta wannan fannin, shin zama za mu iya samar da ɗa a tsakanin mu?" Sosai ta ji gumi ya karyo mata, ta yi saurin cewa, "Amma Dini, idan muka jira ma lokaci zai nuna mana ai." Girgiza kai ya ce, "Haka ne, sai dai bincikar yana da amfani." Bata kuma cewa komai ba suka shiga asibitin. Shi kam yau ma bashi da wata matsala, kuma zai iya ba wa kowace mace ciki. Abinda likita ya ce kenan da ya zo kanta ne. Ya ɗago ya dube ta ya ce, "Madam, mahaifarki a ɗaure take. Kin san da haka?" Jinjina kai ta yi ta ce, "Na sani." Ci gaba da bincikansa ya jima sannan ya rubuce rubucensa ya fita, ita ma ta tashi ta bi bayansa. Ofis suka shiga suka ishe Dini zaune yana danna wayarsa, ya aje wayar yana kallon su dukkaninsu. Likitan ne ya ce, "Ita ma madam bata da wata matsala babba, kawai dai mahaifarta a ɗaure take ranka ya daɗe. In ana so a samu abun da ake so sai dai a yi aiki a kwance ta." "To a yi mana doctor." "A'a Dini, don Allah." Kallon ta yi da tsananin mamaki ya ce, "A'a fa kika ce Kurra. Me yasa?" Ƙasa ta yi da kanta tana matsar hawaye. Ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Okay, shikenan, sai yaushe?" Yanda ya maganar muryarsa na rawa, kai daga ji ka san ƙoƙarin danne kukan da maganar danne dukan da maganar ta yi masa yake yi. Sai da ma ba ta tausayi ta yi ƙarfin halin cewa, "Ba abun da kake tunani ba ne Dini. Ina shan wahala shi yasa na haƙura da haihuwa." Saukowa ya yi gabanta ya kama hannuwanta ce, "Ko ɗaya ne, don Allah Kurra, da gaske ina son baby. Kar ki min wasa da damar da nake da ita har lokacin sai kure, please." Za ta yi magana ya miƙe ya ce, "Ba zan yi miki dole ba Kurra, amma dai ki sani ina son baby." Daga haka ya fice. Miƙewa ta yi ta bi bayansa, a jikin mota ta tarar da shi ya kife kansa a samanta. Ta rungumo shi ta baya ta ce, "Na amince in dai kan za ka yi farin ciki zauji janna." Wata runguma ya yi mata ya ɗago ta cak ya ce, "Na gode Kurra, ina zuwa." Komawa cikin asibitin ya yi, bai jima sosai ba ya dawo ya shiga motar, ita ma ta shiga ya ja ta suka tafi. Bayan sun je gida suka yi wanka suka yi dinner, yake nuna mata magungunan da Dr. Alim ɗin ya bashi, ya ce ya faɗa min idan ma kika yi amfani da su insha Allahu za a samu abun da ake nema, saboda dama zaren da aka ɗaure mahaifar ya yi rauni. Ita dai jinsa kawai take yi da kunne domin dai babu wani murna da ta yi da hakan. Maganin ya ɓalla ya bata tare da yi mata bayanin kowanne, ta karɓa ta sha suka kwanta. Washe gari suka ɗauki hanyar Nijar. Suna sauka iyafar sarkin mota ya zo ya ɗebe su suka isa gidan sarautar. Sarautar gida ne babba babban gaske mai matuƙar ƙayatarwa. Ta kalli gidan ta kuma kallonsa, ashe hiɗin gidan shi ɗin daga babban gida na sarauta ya fito haka. Lallai Allah shi ne yake halittarsa yadda yake so, shi da ya kamata ya ji izza da girman kai bai ɗora wa kansa ba, shi ko Abdulkadir ya ara ya yafa. Wani babban ɓangare a gidan suka shiga, ɓangaren Hajiya Kilishi suka fara zuwa. Da gaske ta amsa Kilishin, domin yadda take amsa gaisuwarsu tana yatsine fuska tana batsewa ya sa jikin Rafi'a sanyi. Ya dube ta ya ce, "Kurra, mahaifiyata kenan, ina fata za ki ji ta a ranki kamar yadda nake jin ta." Sun koyar da kanta tai tana wasa da yatsuwanta. Ya miƙe ya ce, "Zan je na gaisa da mai martaba, ina dawowa." Fatan alkhairi ta yi masa, har ma yanzu Kilishi bata ce komai ba. Ya fice, bai jima da fita ba Kilishi ta miƙe ta nufi wata ƙofa ta ce da bororinta su kawo mata komanta a can. Ita dai Rafi'a ta cika da mamakin rashin darajar matar da ke amsa sunan suruka a wajenta. Haka Ta wanzu a wajen kusan awa guda sannan ya shigo. Duk ta ƙosa da zaman, wannan dalilin ne yasa ta miƙewa. Ya dube ta ya ce, "Ina kilishin take, Kura?" Murmushin yaƙe ta yi ta nuna masa inda ta shiga. Wata hadima da ta zo wucewa ya kira gefe ya tambaye ta yaushe kilishi ta bar gurin, ta sanar da shi ta jima da tashi. Ya jinjina kai, ransa ya sosu sosai, bai san ma me yasa kilishi ba ta son kwanciyar hankali ba. Yanzu me aibin zaɓinsa da za ta fara nuna wa Rafi'a ƙiyayya a bayyane? Kiranta ya sa hadimar ta yi ta fito, yana tsaye jikin mota. Kallo ɗaya ta yi wa fuskarsa ta fahimci cewar yau ran maza ya riga da ya sosu. Ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, "Mu je." Da sauri ta ce, "Ka ce Ami su uku ne a gidan, kuma na ga ban mu je sauran part ɗin ba." Juyowa ya yi ya zuba mata manyan idanuwansa da kusan ba kowa yake gane yanayinsu ba saboda lumshewarsu. Ya ce, "Zuciyata tafasa take, Kura, ki zo kawai mu je gida. In na samu natsuwa ma sake dawowa mu je wurinsu." To, yayin da zuciyarsa ke tafarfasa, sai mu ce Allah ya kawo da sauƙi. Za mu dakata a nan wurin da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Yauwa, ni ne dai naku Sadiq Namiji One.